Noma tushen arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Sunana Ibrahim Maigari Ahmadu. Ni ne jagoran kamfani da ake kira Rice Africa Technologies. Kamfani ne da take taimakawa ƙananan manoma da hanyoyin zamani da dabaru na inganta harkar noma a ƙasashe kamar biyar a Afirka. Asali a Najeriya muka fara, Allah ya sa wa abin albarka, muka faɗaɗa muka koma ƙasar Tanzania. Yanzu mun expanding, muna Rwanda da Somaliland da Ghana, amma asalinmu daga Najeriya ne. Kamar yadda ka faɗa, muna fuskantar barazana na yunwa da kuma hauhawan kuɗin kayan abinci. A koyaushe mukan ja hankalin mutane a yi waiwayo. Akwai dalilai da muke kafawa kuma mun sha faɗa. Mun faɗa a wurare da dama shekarun baya da za a fuskanci wannan matsalar da ake ciki. Ba wai mun leƙen asiri ba ne muka ga abin da yake gaba. A'a, sanin yanayin yau da gobe ne da kuma bibiya da ake na. Idan ka tuna a 2020, lokacin da aka samu matsalar COVID, akwai abin da ake kira lockdown da aka yi, wadda aka killace mu a gidaje. In ka tuna lokacin an killace mu, ina ji daga watan 3 har zuwa kusan watan 8, ba abin da aka yi a ƙasar nan, babu, ba a zirga-zirga, kusan kamar ma curfew aka yi. So duk wanda ya san harkar noma ya san wannan shine lokacin da dama manoma suke zuwa gona. Ana zuwa kamar noman rani da noman damina da muka fi a Najeriya. Manoma na gyaran gona daga watan 2, watan 3 a fara shuke-shuke, da watan 4 zuwa dai watan 5. In dai noman damina ne, noman damina ne. So a gab da lokacin da za a shiga aka killace mu. So za ka iya cewa kusan babu noman da aka yi a 2020. An samu wannan. Shi dama ƙasa kamar mu na Najeriya wadda muke da mutane wurin miliyan 213, wadda muna ta fama mu ciyar da kanmu. Idan aka samu ɗan wani tsaiko, aka samu ɗan karaya wurin food production system ɗinmu, samar da abinci da sauransu na noma, wadda kuma mu abin da muke ci ba ma Najeriya kaɗai ba, kusan gaba ɗaya nahiyar Afirka, a cikin kashi 100, kashi 80 da abincin da muke ci daga ƙananan manoma ne.
wajen samar da
Duk wannan barazanar da tinƙaho da muke yi da ni da kai, duk ƙananan manoma suke ciyar da mu. So da zaran an samu matsala na zuwa gona wadda aka samu a 2020, kaga zai haifar da a 2021 za a samu barazana kenan. Don dama abin da aka shuka wannan shekaran shi ake tunanin za a samu a 2021 na shekara mai zuwa. 2021 wadda shi ya biyo bayan da aka buɗe ƙasa, aka maganan COVID ta wuce, ana ɗan ƙoƙarin a farfaɗo daga COVID. Kaga ba a yi noma ba 2020. Ma'ana duk abin da aka yi saving da 2019 aka shigo da ita 2020 an cinye. Sannan 2021 mun samu barazana na hauhawan na fuskantar matsalan tsaro. An daɗe ba a samu matsalan tsaro a ƙasar nan ba wadda ya yi peaking kamar na 2021. Akasarin jihohi da suke da manoma kamar Northwest da kuma some part of Northeast, wanda dama Northeast an saba, wato arewa maso gabas da arewa maso yamma, an samu matsalan tsaro sosai. Yawancin manoma ba su yi noma ba. Kaga ga an fito daga 2020 matsalan COVID, aka zo aka fuskanci matsalan tsaro, aka samu barazanan tsaro, ba wani noman kirki aka yi ba. Gaskiyar maganan kame-kame kawai aka yi a 2021. Allah da ikonsa, kaga mun kwaso daga 2020 aka shigo, ana ta dai kulumboto ana tafiya. 2022, kaga abin da ya kamata a ce mun shuka 2021 shi zai ciyar da mu har zuwa 2022. 2022 Allah sai ya jarabci duniya gaba ɗaya da matsala na faɗa tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. So mutane da ba su san muhimmancin wannan abin ba ga manomi ba za su gane ba. Ƙasar Rasha da Ukraine, sinadarin da ake haɗawa ake yin taki, blending taki, a cura, a burga, a fitar da ma taki da manoma ke amfani da shi. Sinadarin akasarin kashi kusan 80 sinadaran daga ƙasar Rasha ne ko Ukraine ake sowa. An samu abin da ake kira, wadda a duniya ake kiransa global intervention to the fertilizer supply chain na duniya gaba ɗaya, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya sai da suka zama akan wannan matsala, don an san wannan matsalan da aka samu a Russia da Ukraine za ta haifar da rikici na yunwa a ƙasashe da yawa, don daga nan ake samun sinadarai Wanda ake kawowa mu a nan mu haɗa da urea da muke da shi a nan a yi mixing, kamar su DAP da MAP, wasu sinadarai ne da ake haɗawa a yi taki. To an samu wannan matsala matuƙa, ba Najeriya kaɗai ba, kusan duk nahiyar Afirka da ake relying akan irin wannan fertilizer ake kawo mana, an samu wannan matsala. Kaga a 2022 ya faru ne tsakanin February, March na 2022. Allah kuma sai ya jarabce mu da flood. In ka tuna, a 2022 an samu flood na ambaliyan ruwa wanda ya kwashe albarkatun gona da dama, miliyoyin hekta. Wasu masana ma na cewa gurin hekta sama da miliyan 8 da ɗigo na kayan abinci, wanda ya shafi kayan abinci daban-daban har wurin 14, banda dabbobi, banda gadaje, banda gonakai da ambaliyan nan ya malale. Daga watan 8, in ka tuna, har Oktoba a 2022 ana ta fama ne da maganan ambaliyan ruwa. To kaga abin da aka yi na noma, aka ƙoƙari aka yi saving, aka yi noma a 2022, even though an samu matsalan taki a farkon shekara, manoma sun yi noma, amma sai Allah ya jarabce mu da ambaliyan ruwa. To da aka shigo 2023, duk da cewa wayannan abubuwan fa da suke ta faruwa, akwai matsalan tsaro na tafiya, ana tafiya da shi, akwai matsalan tsaro, akwai matsaloli da yawa da suke tattare da wannan abubuwan. Sai aka zo a 2023, shekara ne wadda in baka manta ba, a Disamba din 2022 aka yi wani abu da ya rikita ƙasar nan gaba ɗaya, aka canja kuɗi. Wannan canjin kuɗin da aka yi sai ya sake mai da hannu agogo baya. Manoma da suka ɗan noman, wadda su suka Allah bai jarabce su da wannan farin ambaliyan ruwan ba, aka zo kuma aka fuskanci matsalan canjin kuɗi, wadda da yawa mutane mu sun yi asarar na kuɗaɗe da yawa. Wasu su dole suka sai da albarkatun gonansu a arha domin su samu kuɗi, don babu kuɗi. Wannan al'amarin kuɗin shine, in ka tuna, har ya shigo zuwa 2023, aka shigo har kusan watan April na 2023 ana ta fama da wannan abun. Ba a samu an tafi gona ba, manomi bai samu kuɗin da zai sayi mataki ba, aka shiga hargitsi gaba ɗaya. Ƙarshen ta ƙaraƙaf da aka gama zaɓe lafiya, dama shi zaɓe yana rikita abubuwa. Aka gama zaɓe, aka samu sabon gwamnati, sai kuma aka zo aka janye tallafi na mai, wanda shine gaba ɗaya karya komi. To wayannan dalilan da na ambata su ne Ummul aba'isin abin da muke facing yanzu. Na ɗauko shi daga shekara 4 baya, an samu COVID, an samu hauhawan rashin tsaro, an samu maganar matsalan Ukraine, aka samu maganar ambaliyan ruwa, ga maganar canjin kuɗi, ga kuma maganar cire tallafi. Wayannan abubuwan su ne suka yi katutu suka haifar mana da abin da muke ciki yanzu. Na'am.
Wannan shi ne jawo kake ganin musabbabin ƙarancin abinci,
aka samu rashin abincin da kuma tsadan abincin. Kaga tsada ya samu asali ne, misali yanzu ka ɗauki maganar cire tallafi da aka yi na mai. Cire tallafin da aka yi na mai, gwamnati yana da dalilansa, wanda kuma masana da yawa sun ce sun yi ne da kyakkyawan niyya domin a samu kuɗin shiga wa jihohi. Kuma mun gani jihohi da yawa sun samu kuɗaɗe da yawa, suna samun kuɗaɗe da yawa yanzu tunda an cire wannan tallafin da ake cewa yakan abin nan. To amma cire wannan tallafin da aka yi a lokaci guda ya girgiza ƙasan, an samu hauhawa. Misali zan baka yanzu, mota da ake ɗauka da muke harkan ɗaukan shinkafa daga arewa mu kai kudu, ko kuma mu ɗauko daga arewa maso gabas can, kamar jihar Taraba, Adamawa, inda muke so shinkafa a kawo shi nan ƙasar Kano, za ka ga da akan biya 500,000 ne a mota. Yanzu sai ka biya gurin miliyan 3, because kaga kuɗin mai ya tashi. Diesel, lokaci ana sayan diesel da 400, 600, ta yi ma tsada kenan lokaci. Yanzu diesel gurin 1,400 per lita. So motocin da suke sintiri na kaiwa da kawowa na kayan abinci, daga ma ba wai ma maganar motoci ba, shi manomin da yake noman kaga zai ɗauki hayan mota ya je ya kwaso masa kayan abincinsa daga gona kafin ma a girbe masa gonan. Misali harkan harvester, wanda mashina ne da ake zuwa a girbe kayan albarkacin gona, ga wadda ma suke da ikon yi ma kenan. Kaga su ma an ƙara kuɗi domin mai suke amfani da shi na diesel. Da shi wadda da manomin da zai ɗauko mota ya fidda kayan abincin zuwa kasuwa ko zuwa birni, kuɗin mota ta tashi, takin da zai saya ta tashi, kayan iri da zai so da za a kawo mishi, duk su ma suna mu'amala ne da harkokin sintiri da sauransu, su ma sun ninka kuɗaɗensu. Duk abin da zai yi ya ninka. So ina kake so manomi ya samu kuɗi? Shi ma dole duk wayannan abubuwan dole ne a yi passing ɗin shi ya gangaro, ya gangaro, ya zo ga mai cin abincin, mai sayan abincin. Har ga an ka ɗauka an ka kai misali kamfanoni da suke gyaran shinkafa kamar rice mills kenan, su ma sun ƙara kuɗinsu. Masu yin buhuna sun ƙara kuɗi.
Kowa da ka sani in the value chain a tsarin gaba ɗaya ya ninka, ya ninka because abubuwa sun tashi. So dole ne mun sha faɗa, ai an man wani interview nake ji a watan 11 ko watan 10 na shekara da ta wuce, aka tambaye ni nawa nake ganin shinkafa zai kai shekara mai zuwa. A lokacin ni abin da na hakalto na ce na san shinkafa dole zai fi 50,000. Kuɗin faɗa suke, ya zan iya wannan magana? Na ce a'a, ai ni na ga abubuwa da suke faruwa ne. Domin yanzu ka ɗauki mota ka kai Lagos yanzu sai ka biya wurin miliyan 7 tirela guda wanda zai kai ma shinkafa Lagos. So duk wannan kuɗaɗen za a raba ne fa akan buhunan shinkafan nan a turawa mai saya.
Baya gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta ba da tallafi musamman ga manoma. Baka ganin ya haifar da ɗa mai ido, duba da ita kanta gwamnati tana tunƙaho tana cewa an tallafa ma manoman kuma an samu riban abin da ake so?
To, wato ni a koyaushe in aka yi magana na tallafi da gwamnati suke yi, nakan ƙasan nan ba mu taɓa rashin mai ake kira kamar hikima ba ko wato ideas, a fito da fikira na tallafi. Tun daga zamanin Obasanjo zuwa Shagari da aka yi Green Revolution da Operation Feed the Nation. Wayannan abubuwa ne masu fikirori ne masu inganci. Har zuwa misali na kwana-kwanan nan da aka yi na Anchor Borrower Scheme. Duk wayannan wallahi fikirori ne masu inganci, an yi tunani, an tsara abun. To amma ina gizo ke saka? Matsalolinmu ba wai fito da fikirori ba ne ko kuma hanyoyin da za a tallafa. Muna da masana wadda suke fidda, musamman ma a gwamnatance, za a ga an fidda tsari, ingantaccen tsari wadda za a tallafa na inganta noma ko da koma me ma. Tsari da ingancin tsari ba shine matsalar mu ba. Wato Najeriyantar da implementation din, wato Nigerianization of the implementation.
Siyasantarwa kan kalmar.
Aiwatar da wannan tsarin. Idan aka zo wurin aiwatar da wannan tsarin, sai a kawo Najeriyanci a ciki a dasa. Misali zan baka kamar magana da kai na Anchor Borrower Scheme. Duk wanda zai ce ko ka ki ko ka so, dole ka yaba wa gwamnatin Janar Buhari na maganan Anchor Borrowers, kuma dole ne a yaba wa Buhari ko da ma ko ma me aibinsa da kake gani, wallahi sun taimaka sosai na wurin harkar noma. Sun inganta harkar, musamman noman shinkafa. An inganta harkar noma sosai in the sense that an mutane da yawa da ba su ma da interest, wadda ma ba su ma yi tunanin su yi kwaɗayin su shiga noma ba, sun gwamnati da because of abubuwa da gwamnati da don dama ita gwamnati da zabar ne, gwamnati ta zaburar mutane da yawa da ma ba su san ma albarkacin da yake cikin noma ba, an karkato da hankalin su shigo cikin maganan gona. So aka fito da wannan tsarin na Anchor Borrower. Shi Anchor Borrower dama an yi ta ne musamman don a tallafawa ƙaramin manomi, a samu masa da abubuwa. Za a same ka, a same ka kana da gonanka, amma a yi jimillar nawa kake buƙata ka kashe a gonanka, gwamnati su baka wata tallafi through ƙungiyoyi ko through, in kana mai cin gashin kanshi a yi shi ko through ƙungiya, ko kuma a yi shi in kana da, kai kana da capacity da za ka iya ɗaukan wannan tallafin kai kaɗai. So an yi wayannan abubuwan kuma gaskiya da dama an samu amfani a farkon shirin. To amma kamar yadda na ce, idan da aka shiga tafiyan sai aka kawo Najeriyanci, aka shigo da siyasa, aka shigo da abin da ba za a rasa ba. So sai ka ga kusan ƙarshe manoman na asali wadda ya kamata su amfana da wayannan tallafin gaskiya ba su suka samu ba. Sai aka kawo maganan siyasa, aka kawo maganan kasan wane ko kasan wane, kuma maganan taimakawa, sai ga wadda ba shi ya kamata ya samu wannan tallafin ba. Domin muna hulɗa da manoma na hakika, manoma na gaske. Da yawancin su muna musu labarin sai ce su ba su ma san ana wannan abun ba. Kamar yadda na ce maka, ƙananan manoman nan wallahi su suke ciyar da mu. Kuma yawancin su gwamnati ta nesanta da su. Kuma gwamnati ba za ta san cewa wannan abin tallafin da aka yi bai kai musu ba. Kamar misali yanzu ai gwamnati yanzu da take ci, akwai tallafi da aka yi kwanakin baya, na ga an kaddamar wanda aka ba da kamar wani tallafi na iri nan lokacin da aka launching noman alkama. Inda na ji ministan ma da yawa yana ta magana, shi ma da kanshi ya ta maganganu da yawa cewa ainihin list ɗin manoma da aka kawo wanda suka amfana da wannan tallafin ba manoma ba ne. Kawai 'yan siyasa aka kawo, aka yi kulumboto, kawai za a ga wanda za a ba tallafin, yawancin aka ba su saidawa ma suke yi. Ka gane? So duk wayannan irin tsare-tsaren da gwamnati suke yi, tunda su gwamnati, ita gwamnatin ta shirya abu tana yin ta ne da faɗi. To mutanen da za su shigo su aiwatar da wanda ni da kai 'yan Najeriya, ni da kai da muke kukan yunwa da Tsadan abinci mu muke shigowa, ai 'yan Najeriya suke aiwatar da ita. Gwamnati ba za ta zo ta ce ita za ta tafiya da wasu ma'aikata, za a ɗauko a shigo da su cikin tsarin, da ma'aikata da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, sai a haɗa kai a jirgita a Najeriyantar da wannan harkar. Shi manomi na asali wanda ya kamata ya amfana da wannan abun ba a ma san shi ba, domin ainihin wato kundin da aka yi na manoma na asali baya ciki. So idan aka zo za ga yawanci 'yan siyasa ne, kowa zai, in aka ba jiha za ga gwamna zai kawo, shi gwamna baya da laifi, zai ba kwamishina, shi kwamishina zai ce a kawo, daga nan sai ga an shigo da kawai 'yan siyasa wanda ba manoman ba ne su, in aka ba su wannan tallafin ko na taki ne ko na iri, sai ga an je an sayar, shikenan.
Bari mu kalli ƙoƙarin da ita wannan gwamnati take ita ma da nata tsare-tsaren. Ta ina ya kamata ta bi ta gyara wancan irin waɗancan kurakuran da wala Allah an samu a gwamnatin baya, domin ita ma ta fuskanci wannan matsala da ake a fama da shi na yunwa a Najeriya da kuma hauhawan
Wato ma'ana ina fahimce ka, kana son ka tambaye ni ma'ana wasu shawarwari za mu ba da idan ana son a inganta harkar noma a Najeriya kenan.
Na'am.
Haka ne kake nufi?
Na'am.
So mun sha magana, mun yi maganganu a wurare da yawa wadda Allah da ikonsa shawarwarin da muke badawa, even though mu a ƙasar mu ba ma san me muke yi ba, ba damu ma a tambaye mu ko me muke ba, amma ƙasashe da yawa a Afirka, kamar yadda na gaya maka, muna wurin ƙasashe biyar yanzu. Sun ko ɗazun na tattauna da wani jami'i ne wadda jiya kamfaninmu sun je ofishin ministan agric a Tanzania, an je an yi presentation akan wasu abubuwa da shawarwari da dama, muka tura musu proposal kuma sun gayyace mu zo mu yi. So ƙasashe da yawa na amsan abubuwa da ikon Allah. So amma idan ka ɗauki maganan gyara, in za a yi maganan gaskiya, na ambaci abubuwa, zan sake komawa ba na kowa. In ka tambayi mutum me yasa ake fuskantar yunwa, ba ma Najeriya ba, a nahiyar Afirka, wannan magana ne da aka shayi, mun shayi a ƙasashen Turai, a America, manyan masana na duniya an sa zama a tattauna wai me yasa Afirka take fuskantar barazana ne na yunwa. In ka ɗauki ƙididdiga na United Nations Food Agricultural Organization, ta ce sama da mutane kusan miliyan 400, kusan miliyan 400 suna fuskanta mawuyancin yunwa a Afirka, wato severe hunger, sama da kuma miliyan 800 suna da bara ana suna kan gaba na barazanar yunwa. Wadda suke fuskantar mayuwancin yunwa sun kai sama da kusan miliyan 300 da wani abu yanzu. Idan in ka buga misali cewa in ka misali ka je yanan gizo kai tambaya me yasa Afirka take fuskantar yunwa, za ka samu anshoshi barkatai. Za a ce maka mayan abubuwan da na ambata, za a ce maka COVID ta jawo matsala, za a ce maka a'a akwai matsalan tsaro, za a ce ma a'a cin hanci da rashawa da wasu gwamnati suke ciki, za a ce ma akwai matsalan yanayi, wato environmental issue na ko flood ko fari da sauransu. Za a kawo maka abubuwa da yawa. To mu abin da muke cewa, idan ka ɗauko wayannan ka ajiye su ka baza su, hakikanin cewa su suka jawo mu faɗa cikin yunwa, suna da gudumawa da suka ba da, eh, amma idan a ce babu COVID, manomin da yake jihar Kaduna misali, ina Lere, ina harkar masara, idan ya shuka masara zai samu albarkatun gona daidai da abokinsa manomi da yake ƙasan Zimbabwe misali. Misali nake bugawa a nan, manomin masara idan ya shuka masara, aƙalla in ya burge kenan ya samu maka, in ya yi ƙure, ya yi ƙure, ya samu albarka da yawa, ya samu maka ton 3 a hekta guda, ton 3 a hekta guda na masara, idan ma ya amfani da tsare-tsaren zamani da ya bi dokoki mai kyau, in ya ƙure kenan ya samu maka ton 3. A ƙasashe nan kusa kamar Zimbabwe da Zambia, manomi zai iya samu maka ton 10 a hekta guda. Yes. In ka tsallaka, in ka je irin su ƙasashen Netherlands ko irin su Belgium ko ƙasashen Turai, za su iya samun ton 13 a hekta guda.
Me ke kawo bambancin haka?
Yawwa. So shi sa na ce ma idan da babu COVID, idan ka cire COVID, manomin Najeriya zai samu ton 10? Sai ka ce a'a. Ai COVID ya shafi manomin da yake Zambia, yake Zimbabwe da kuma abin nan. So me yasa suke samun ton 10, mu muke samun ton? Kaga ɗaya kenan. In ka ɗauko maganan matsalan taki da aka samu, rikicin Ukraine da Russia da aka yi, idan da ce babu wannan matsalan, manomin Najeriya zai samu ton 10? A'a. Misali a samun masa taki, babu matsalan Ukraine, zai samu ton 10 a gonansa? A'a. Kaga aje shi. In ka ɗauki na uku misali, ka kawo maganan tsaro, a ce an samu yalwa da aminci, babu barazana na tsaro, manoma ba su da matsala, Idan ya je gonarsa zai samu ton 10? A'a. To mu a binciken da muka yi, mun yi bincike da tare da haɗin gwiwan World Economic Forum, wato wani dandazo da gangami na duniya da aka yi na masu sa ido a harkar arziki da hauhawan arziki da kuma me ke kaiwa in terms of arziki na duniya gaba ɗaya. Don muna cikin wanda suka gayyace mu as top innovators, ma'ana sun gayyato mu a cikin mutane da kamfanoni da suke kan gaba wurin samar da sauƙi ga rayuwa na ɗan adam, abin da ya shafi na maganar noma. Muna cikin wannan tafiyan. An yi bincike, aka buga bincike, aka ce to duk wayannan abubuwan da na ambata ana kiransu externalities, wato dalilai ne da suke waje. Tunda idan babu su, manomin Najeriya dai na nan yanda yake. To da muka zurfafa tunani, muka zurfafa bincike, sai muka gano shi matsalan da ya sa Afirka take facing, ba ma Najeriya kaɗai ba, gaba ɗaya maganar Afirka ne, ake facing barazana na abinci. Even though kamar yadda na sha faɗa, a duniyan nan na Allahu, filin noma wadda ba a taɓa shuka a kai ba, a cikin kashi 100 a duniya, kashi 65 a nahiyar Afirka Allah azurta mu da shi. Fili na noma wadda ba a taɓa yin komi ba, taɓa shuka masa iri ba, ba taɓa sa masa taki ba, shi ake kira uncultivated arable land, 65% a cikin 100 a nan Afirka yake. Kaga duniya gaba ɗaya da America da Asia da Europe da suna kan 35 ne. To kaga Allah ya azurta mu da filin noma. Duk da haka muna sayan abinci daga waje, ana kawo mana tallafin abinci ko mu so na sama da biliyan dala biliyan 100 da wani abu kowane shekara. So wannan abin yana cikin abin da ya kulle ma mutane kai. Ga mu da filin noma, ga mu da ruwa, ana samun ruwa, ga matasa, amma duk da haka kuma muna samun barazanar yunwa. So shi sa muka yi wannan tunani, muka yi wannan binciken. To menene ummul abaisin nan? Tunda wayannan abubuwan da na ambata kaga ana kiransu externalities, abubuwa ne na waje. Sai muka yi zurfafa bincike, muka gano cewa ainihin inda gizo ke saƙa shine shi manomi ɗan Afirka, misali ɗan Najeriya, akwai abin da muke kira under productivity, ma'ana baya producing abin da ya kamata ya producing. Misali kamar yadda na baka da manomin masara a Lere, kaga ya kamata a ce ka samu akalla ton 10 a hekta, amma a Najeriya ton 3 za ka samu. To me ya kawo wayannan matsaloli? Me yasa ba ka samun ton 10? Shine magana abin da muke ta faɗa kenan. Shine inda gizo ke saƙa, inda ya kamata mu je kenan mu dasa. To binciken da muka yi, sai muka samar da abubuwa, akwai turaku guda bakwai wanda duk wanda yake ta'ammali da manoma, ko gwamnati ne, ko ɗan adam ne, ko kuma wani ɗan kasuwa ne, ko kamfani ne, a namu tunanin mun yi amfani da shi. Zan ga maka, zan baka ƙididdigan abin da muka yi amfani da shi a ƙasashe na Najeriya da Tanzania. Mun yi amfani da wannan tsarin kuma mun ga abin da muka gani. Idan ka biyo wayannan turakun guda bakwai, in kai solving wayannan matsalolin guda bakwai, to tabbas manomi, ƙaramin manomi zai samu albarka, zai samu hauhawa ɗin abin da zai shuka, zai girbe. Na farko, manoma, akasarin manomanmu cikin kashi 100, kusan kashi 80 da akwai abin da ake kira land preparation, wato gyaran gona. Suna gyaran gona ne da ƙarfin ƙato. Akwai abin da ake kira access to land preparation equipment, ma'ana su samu taraktoci da hanyoyin zamani na gyaran gona. Wannan shine turaku na farko. Idan ana son gwamnatin nan, ko ma wace gwamnati ce, ta jiha ce, ta tarayya ce, ta ƙaramar hukuma ce, in mun kai ɗan kasuwa ne, idan kana son ka taimaka ma ƙananan manoma, ka samar musu da hanya ta zamani na gyaran gona. Ma'ana zan yanzu misali mutum da yake da eka guda, in zai gyara ma eka guda, kamar yanzu a halin da ake ciki, za ga ana ta gyaran gona tun da damina ta gabato, ga ana ta gyare-gyaren gona. Wanda yake da eka guda, idan da fatanya zai yi gyaran gonan nan, kaga in yana so ya hauhawa ya je eka 5, ai ba zai yiwu ba, domin gyara eka guda ma aiki ne, jidali ne. To akasarin sama da kashi 80 na manomanmu da fartanya suke gyaran gona hanya, wato manual ake yi, shine na farko. Kuma abin da muka gano ƙarƙashin gyaran, wato land preparation, ya ƙunshi abubuwa da dama. A lokacin da ake land preparation a ƙasashe da suka ci gaba, za ga land preparation ɗin ya ƙunshi a yi bincike ita ƙasar kanta, shinkafa ya kamata ku shuka wurin, ko masara, ko yalo, ko gauta. Duk manoman ba san wannan ba. An saba dai shekara kaka da kakanni nan wurin masara ake yi. Babu wani binciken da aka yi, sai a zo kawai a yi amfani da fatanya a gyara a kuma shuka masara. Ƙila da ka shuka gwaza ne a wurin zai fi ma albarka. To ba su da wannan sanin cewa a yi wato soil testing, a gano ainihin ƙasan me ya dace da shi. Sannan idan ka yi bincike ya nuna cewa duk wanda ya yi gyaran gona mechanically, wato da mashin da tractor, zai samu albarka sama da 50%, kaso 50 fiye da wanda ya yi manually. Wannan kawai in ka ajiye shi da wanda ya gyaran gona da fatanya da wanda ya gyaran gona da mashin, kawai hauhawan abin da zai samu kawai kashi 50, wannan ya masa tazara ma kenan. So shi wanda ya kuma gyaran gona da mashin zai amfani da ruwa mafi kankanta, zai amfani da taki mafi kankanta, iri ma da zai amfani da shi ba zai yawa ba. So duk wannan yana cikin land preparation na farko kenan. Na biyu, maganan iri, a sama ma manoma iri na zamani, because kamar yadda na gama a baya, ƙananan manoma su suke ciyar da mu. Ƙananan manoman da muke da su, kusan kashi 90 abin da za su ci, ma'ana hatsi suke shukawa ba iri ba. Akwai bambanci tsakanin hatsi da iri. In dai ka tashi ƙauye, na san kai ma ɗan ƙauye ne kamar da ni ma girman ƙauye. Duk wanda ya tashi ƙauye za ga aka girbe kayan noma, shinkafa ne, maiwa ne, masara ne, za a je a ajiye, za a ajiye a rumbu, a ce wannan za a shuka shekara mai zuwa. Ma'ana shi muke kira iri. To ba iri ba ne wannan. Shi iri daban. Abin da ka girbe daga gonanka sunan shi hatsi, ci ake yi. Bari in fasa ma abin ka gane. Duk wanda ya fahimci yanayin iri, noma iri, akwai abin da ake kira breeder. Breeder shine kaman asali, shine uwa, tushi kenan. Ita breeder in aka shuka ta, takan haifar da foundation. Su kamfanoni da suke yin iri, su suke da breeder, sai su ba da kwangila. Akwai manoma da suke shuka iri, su suka shuka breeder ɗinsu a gonakansu, ɗan ƙananan gonakai ne haka, sai su samu ɗan iri duk bai cika ma ko wani goran roba na ruwa na 1 liter ba. Shi breeder ɗin za ga, to in suka shuka breeder zai haifar da foundation seed. Shi foundation bai ci a misali a samu kamar bokati guda. To foundation ɗin ake ba manoma masu shuka iri, sai su je su shuka, shine zai yabanya ya tsiro, sai a samu certified. Kaga breeder, foundation, certified. Manomi kamata ya yi sayi certified seed ya shuka. Ita certified seed ita ce ƙarshe a jerin gwanon iri. To ita certified in ka shuka ta, za ta haifar maka da hatsi ne. Misali in ka shuka certified seed na masara, zai haifar maka da hatsi ne, ba wai iri zai haifar maka ba. So akasarin manomanmu in suka shuka, misali ma a ce sun ma shuka certified din, in ta haifar musu da iri, ta haifar musu da hatsi, sai a ajiye wannan hatsin a ce shi za a shuka next year. So wannan hatsin da ake ana kiran shi first generation grain, wato ɗa na farko daga iri. So idan ka ɗauki ɗa na farko ka ajiye, ka shuka shi shekara mai zuwa, zai baka mai ɗa na biyu. In ka ɗauki ɗa na biyu ka ajiye shi ma ka shuka shi, zai baka mai na uku. To yawancin manoman mu yanzu, Allah kaɗai ya san, maybe 30th generation ne or 40th generation ake shukawa. Kuma da zaran da nesa, in kana nesa da certified, yalwa da zaka samu na kayan gona raguwa yake yi. Haka tsarin yake. Kana kaga daga farko in ka shuka certified zai baka yabanya mai kyau. In ka je ka ajiye shi ka sake shuka shi ke mai sai ya ragu. In ka sake shuka shi ina raguwa, ina raguwa, ina raguwa, har halin da muke ciki yanzu. Allah kaɗai san ma me ake shukawa yanzu. Don akasarin manoman mu yawanci da yawa, ko shekaran jiya akwai wanda ya kira ni daga ƙauye ya ce sun ji wannan bayani suna son su ƙara, su sun saba. Na ce ai da zaran kana nesa daga iri kakan samu rashi. Shi sa kake ganin manomanmu ba su iya samun ton sama da 3 a hekta.
Ban tare numfashinka ba, wannan bayani da kake yi ga masu kallon mu da sauraron mu yanzu za su ji ina ya kamata su bi su mun samu ire-iren waɗannan iri. Kuna da waje ne da za su iya zuwa su tuntuɓe ku?
Akwai kamfanoni, mu ma kamfanin mu muna da masana, muna da ma'aikata na kamfanin mu da suke taimakawa manoma a ƙasashe da yawa. Kamar yadda gama a nan Najeriya, ko shekara da ya wuce mun yi a jihar Kaduna ma manoma, mun yi ɗauki kamar sample na manoma, manoman masara wurin hekta kusan 300, muka yi kamar musu kamar gwaji, muka samu musu iri, muka samu musu abun feshi wanda zai magana kan shi, aka samu musu duk wayannan abubuwan muka samu, kuma sun ga amfanin abin da suka samu. So akwai, zan baka nambobin Ma'aikatanmu wadda idan wadda yake da buƙata za su iya tuntuɓan ku a DITV, sai mu sama musu wannan. A gwamnatance, gwamnati ya kamata ta yi wannan abu. Gwamnati take tana da akwai kamfanonin iri da yawa, suna nan da yawa a Najeriya, wanda gwamnati ya kamata suna ta'ammali da su, su suke gwamnati kuma su taimaka wa manoma. Kuma na san gwamnati na yi, amma kamar yadda na faɗa, wato tsarin ne baya kaiwa ga manoma da suka wadda suka ya kamata su same su. Abin da ya sa muka fitar da magana yanzu, kowa ma ya sani, in ma kai baka dogara ga gwamnati, ai zaka nemi iri. Kar ka tsaya kana shuka hatsi wadda kake ajewa a rumbu ɗin nan, ba shi ya kamata ka shuka ba. So wannan kamar gudumawa da kuke badawa kenan a matsayin ku na DITV Alheri Radio, kuma kuna sanar da mutane, kuma mu ma gudumawa da muke badawa kenan don jama'a su sani, ko da baka dogara ga gwamnati, ka nemi iri. In kuma ba za ka samu ba, ka tuntuɓi DITV, sai a haɗa ku da jami'an kamfanin mu. In suka je www.riceafrica, Africa ɗin da K ba C ba, riceafrica.com, da website ɗin kamfanin mu kenan. Akwai lambobin waya, akwai za su samu ma'aikatan mu wanda za su iya kiran su, su musu tambaya kuma su ba su abin nan. Kaga mun magana na turaku na biyu, maganan iri, a sama ma manoma iri na gari, kamar yadda na ce, a daina shuka hatsi. Na uku, turaku na uku shine maganin feshi. Bincikenmu da muka yi, mun gano cewa a cikin kashi 100, kashi kusan 72 na maganin feshi da manoma ke amfani da shi jabu ne, wadda suke kasuwa. Kashi 72 jabu ne.
Duk wanda ake suke tunanin suna sanya kuma yana haifar musu da abin da suke Suna so.
Jabu ne. Abin da ya sa ya zama jabu, domin shi ya kamata mu dan faɗaɗa a gane dangantaka tsakanin yayi da ake kashewa da tsirrai da ciyayi da ai amfanin maganin feshi kenan. Dama ana fesawa ne don kai maganin kwari ko maganin yayi da ciyayi da suke zuwa suke barazana. Shi abin da kake shuka, misali ka ɗauki masara ko shinkafa, idan ka shuka masara, akwai wasu irin ciyayi da suke tasowa. In ka shuka, in ba ka kashe su ba, suna gasa suke yi da shi abin da ka shuka wurin samun sinadari. Kamar abinci ne ai. Kamar misali, kai ne ka je ka zauna a gidan abinci, an kawo maka plate ɗin tuwo za ka ci, wadda daidai ka ne, daidai cikinka, sai abokanka kattai guda biyar suka danno ma, za su kuma ci wannan kwanon abincin. Za ka goshi? Kaga za ku dai ci, amma ba ka goshi ba. To abin da yake faruwa kenan. Ko kuma mace da take da juna biyu amma bata samu ƙwayoyin magunguna, ba ta cin abincin da ya kamata, ba ta shan madara, ba ta ci abubuwa da za ta haifi yaro yadda yake da matsala. To haka abin yake. Shi Allah yadda azurta filin noma, akwai sinadarai. In ka shuka masara yanzu, akwai nutrients da shi masaran yake amfana da shi. So da zaran aka samu yayi ko ciyayi ko kuma tsirrai ko suka fiffito, suna gasa suke, su ma suna zuke wannan abu, suna zuke ruwa, suna zuke duk abin da wannan abin ya kamata ya samu shi kadai, su ma suna zuke masa. To shi sa manoma ke amfani da maganin feshi, sai su kashe ƙwayoyin cuta kamar na ƙwari, kuma su mafi yawa su kashe ciyayi da sauransu. To na ce ma akasarin abu da suke fesawa cikin maganin feshi, 72 a cikin kashi 100 jabu ne. Akwai wasu wadda sun shigo cikin harkan, sun gurɓata harkan, za ka ga suna ma producing irin wannan abubuwan wanda shi manomi ba ƙauye bai sani ba. Zai je ya saya da tunanin cewa ya sayi ingantaccen abu. Kuma tunda manomi ya ga yawanci manomanmu na ƙauye ba su da hali sosai, suna neman abu mai araha. To arahan nan sai ya haifa musu, za ga so in suka so wannan maganin feshin baya kashe wannan, za su fesa, su fesa, su fesa, su fesa, baya kashe yayi. Za ga na yi feshi, na yi na ɗaya, na yi na biyu, amma har yanzu suna nan suna matsa mu. So kaga yana ma kansa illa, lafiyansa tukuna, don fesawa da yake ta yi babu iyaka, sannan yana wa ƙasan illa, sannan kuma bugu da ƙari ba zai ma kashe yayin da ya kamata ya kashe ba. Sannan akwai wani ƙarin bayani da ya kamata yi. Kowane abu da ka shuka na noma, misalin shinkafa yanzu, akwai abin da muke kira azolla ko seaweed. Wayannan yanayi ne, tsirrai ne da yayi da suke tasowa a gonan shinkafa, wanda su ba wai illa suke wa shinkafa ba, su taimakawa shinkafa suke yi. Manomanmu ba su san bambanci tsakanin yayi da yake taimakawa da kuma yayi da yake illa ba. Akwai abin da muke kira complementary weed da destructive weed. Su kan mai uwa da wabi suke yi kawai gaba ɗaya. Akwai lokacin da shi abin da zai tsiro din taimaka ma Eh, yadda Allah ya tsara abin. Misali, kaman kaga akwai dabara da muke a ƙauye, zaka aka shuka masara, sai a shuka wake. Kaga wake is a cover crop, wake da masara suna tafiya daidai. So irin wannan akwai irin su da yawa. So amma manoman mu ba su sani ba, sai su yi uwa da wabi. So a taƙaice dai, a sama ma manoma abun feshi na zamani, kuma a musu bayani su gane abin da ya kamata su amfani da shi, wanne ya kamata su kashe. Idan suka samu maganin feshi na zamani, duk za su gano irin wannan. Kaga na uku. Na huɗu, takin zamani. A samo ma manoma takin zamani a kan lokaci. Na da gangan na sa a kan lokaci. So da yawa za ka ga gwamnati, za ga ana ta tsare-tsare na samar da takin zamani. Za a iya samar da takin zamani, amma ba a kan lokaci ba. Yawancin abin da yake faruwa kenan. Abin da muke faɗa, duk manomi da yake harka, in dai noma zai yi na damina, idan ka wuce watan 3, watan 4 baka sama masa inputs, ma'ana iri, taki da kayan feshi, in bai tanadi wannan ba, ka manta kawai. Don a lokacin ake tanadan abu. Duk manomi da ya san harkar noma, a wayannan watannin farkon 3, 4, watan 3, watan 4, ya riga ya tanadi. So duk abin da aka kawo masa baya da amfani. Kamar kai ne a baka abinci lokacin da ka koshi. So yawancin tsarin gwamnati kuma, because of irin nauyin jiki da bureaucracy na gwamnati, kafin takin ma ta iso ma manomi ya kai watan 8. To watan 8 mai shi sa in aka kawo musu, babin da za su yi da shi, kawai sai dai su sayar. So a sama ma ƙananan manoma takin zamani a kan lokaci. A maganan taki, ɗan faɗaɗa kaɗan. Akwai abin da muke kira soil specific fertilization, akwai kuma crop specific fertilization. Ma'ana a samar da taki da ta dace da yanayin irin ƙasa da kake noma. Kasan can baya na ma maganan a yi testing ƙasan, me ya dace ka shuka. Takin da ya kamata a sawa masara daban ne da takin da ya kamata. Ma'ana na ce taki, ba ina nufin wai jimila taki ba, a'a, sinadaran da aka haɗawa taki aka burza na masara daban yake da takin da aka burza na shinkafa ko na alkama. Blending din, misali na masara, za ga ana amfani da 20-10-10 NPK, wato 20% ɗin shi nitrogen ne, 10% phosphate, 10% potassium. Shine aka hada aka murza, sai a baka ka je ka shuka. Domin a ƙasan da kake noma ana tunanin cewa ƙasan ka na rashin wayannan sinadaran, shi sa ake baka taki domin ka je ka sa don ya fito da shi, sai abin da ka shuka sai ya samu albarka. So soil specific fertilization shine a yi bincike, ƙasanmu gaba ɗaya ya bambanta. Yanzu misali, takin da za a kai jihar Adamawa ko Borno, North East, arewa maso gabas, su can ƙasansu suna da potassium, mato suna da kanwa a ƙasansu. So idan za a kai musu taki can wurin, sai a kai musu taki da baya da potassium. A kai potassium din, a cire potassium din, a ƙara musu wani abin da ba su da shi. Sai a yi bincike ga kila suna bukatan ƙarin nitrogen, wato urea, suna da bukatan ƙarin phosphate, sai a ƙara musu wannan, a cire wannan. Ƙasar Sokoto misali suna da phosphate a ƙasarsu. So idan za a kai musu taki, ba bai kamata a kai musu taki da take da phosphate ba, sai a kai musu taki da take da urea da potassium, sai a cire musu phosphate. Haka ƙasar Kalaba, duk kowane ƙasa sai an mata testing, sai an san me take. Shine soil and crop specific. Kuma idan aka yi haka, kaga an san, kaga ƙasan kenan. Wannan takin kuma na masara ne, composition ɗin da aka yi blending, wannan na shinkafa ne, wannan na alkama ne, wannan na wake ne. Duk wayannan abubuwan ya kamata a yi a gaba na huɗu ɗin nan. Shi ne ya sa manomanmu ba sa iya shuka su samu yabanya yadda ya kamata kamar yadda ƙasashen duniya ke yi. Kaga turaku na huɗu, taki akan lokaci, na zamani akan lokaci, wanda ya dace da abin da suke nomawa, kuma wanda ya dace da irin ƙasan da ake nomawa. Na biyar, a samar ma manoma da ilimi, a samu musu malaman gona wanda ake kiran shi farm extension service. Malaman gona wadda za su diga zuwa kan duk wayannan abubuwan da nake faɗa, ai masana suka gaya mu. Ta'ammuli ne da malaman gona da karatu da bincike muka sani da ma'aikatanmu da wasu wadda akwai yara da suka je suka koyi harkan gona. To ana da ƙarancin malaman gona a Najeriya musamman. Akwai matasa da yawa da na ga suke ta ƙoƙari, domin shi kamar a ce mutum ne da zai sallah baya da ilimin sallah. Kaga ko a musulunci ma an ce ai ilimi, in baka san Allah ba, ba za ka bauta wa Allah ba.
Ana bukatan ka san Allah ya ce ka san ni kafin ka bauta mu. Haka harkar noma ya kamata. Yanzu manoman mu yawancin su za ga manoma ne na gargajiya. Mutum ya gaji harkar noma daga babansa, babansa ya gado daga kakansa, kakansa ya gado daga kakan kakansa. Sai ga labari ne na gurin shekara 100 da wani abu, abin da ya gada a gidansu ake yi shi yake yi har yau. Babu wanda ya taɓa zuwa ya sabar masa da ilimi. Yanayi na canjawa, abubuwa akwai abubuwa na zamani. To yawancin kuma mu noman da muke mu, kamar yadda na nuna ma, smallholder farmer, ƙananan manomi, za ga duk yawan hekta bai wuce kana noman eka guda da rabi ba, ko kuma eka 2 in ka ma yi da yawa. To eka 2 na za ga ka gada ne daga wurin kakannin kakannin kakanninka. Fili ɗaya ake nomawa jin lailan wa naharan, shekara da shekara. Duk shekara wannan filin ake yi. Kamar carpet ne yanzu, carpet da ka sa a masallaci wadda aka taka shi sosai, za ga ai ya saje. In ka kawo sabon takin, sabon carpet ka kawo, kana takawa za ka ji daban. To haka ƙasa yake. Kullum ana noma ƙasan nan, ana fidda abubuwa, ina ba a sa masa taki, ba a sa masa taki akan lokaci da ya kamata. Wato sinadarai da suke cikin ƙasan, vitamins da nutrients da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dasa wa ƙasan, ba a replacing. Kamar kai ne ka yi rashin lafiya, in ka je asibiti ai doctor zai ce maka ka sha kaza, ka ci kaza, ka yi wayewa don ka samar da lafiyanka ba. To ƙasan nan ba a samu shekara 100 ana abu ɗaya. So ya za a ce wannan ƙasan zai haifar maka da wani abu mai albarka?
Na iya canzawa, alal misali ina shuka masara wannan shekara ko kuma shekara 2, in canza in koma a wake ko waken soya ko dawa, na iya canzawa a
Ya dangana da irin bincike da aka yi akan ƙasar. In ƙasan za ta iya ɗaukan wannan abin, za ka iya. In kuma misali ƙasan da aka yi bincike za ga ya fi dacewa ka shuka masara, ka tsaya a masaranka, ya fi. In aka ga za ka iya shuka masara kuma za ka iya yin wake, sai ka dinga haɗa su. Kaga zai ƙara ma lokacin da za ka cire masaranka, wakenka na ƙasa. Duk wannan yana da kyau, yana ƙarawa a ƙasan ma wasu irin sinadarai. To amma a yi shi dai bisa kan ilimi. Maganar da nake yi, malaman gona, a samo ma ƙananan manomi ya samu access, ya samu wadda zai riƙa zuwa yana masa karatun bita. Taki, akwai lokacin da ya kamata ka sa taki, akwai lokacin da ka sa taki illa ne. Feshi, akwai lokacin da ya kamata ka yi feshi, akwai lokacin da feshi ya zama maka illa. Haka ban ruwa, akwai lokacin da ya kamata ka yi ban ruwa, akwai lokacin da ruwan takan zama illa. Duk wayannan ilimi ne da ya kamata ma ƙananan manomi a samu, gwamnati ta taimaka su samu musu malaman gona. Yanzu kamar ƙasar Tanzania, maganar da na gama na waya da na yi yanzun nan, su ƙasar Tanzania sun fito da wani tsari na malaman gona, har suka samu musu da babur, suka samu musu abin hawa don malaman gonan. Gwamnati ta ce suna son su riƙa zuwa suna koyawa manoma sabbin ilimi. Sai suka ce ba su da abubuwan hawa, aka samu musu mashin na rance, aka ba su babura, aka ba su sinadarai, kayan testing soil, duk an ba su. Yanzu kamfanin mu za mu yi, muna son mu yi haɗin gwiwa da gwamnatin. Akwai wasu na'urori da za su iya yi na measuring gona, za su iya gwaji na gona, su san gonan nan ga girman gonan, amma gonan ID, duk abin da suke yi kenan can. Yanzu da muka gama meeting da su a ta waya. So a samar ma manoma malaman gona, wato farm extension agents. Kaga turaku na biyar kenan. Na shida, idan ka ba manomi na farko wanda na ce land preparation equipment, wato taraktoci da sauransu, ka ba shi iri na gari, ka ba shi abun feshi na gari, ka ba shi taki zamani a kan lokaci, ka sa masa malaman gona, in ka bar shi a wannan gaba na shida, in baka taimaka mishi ba, aikin banza aka yi.
To, wanne ne na shida?
Na shidan shine ka samar masa hanyar zamani na gurin girbe kayan noma, wato mechanized harvesting. Idan zai cire kayan noma, a samo masa hanyar zamani. Zan buga ma misali da noman shinkafa, wanda shi muka fi sani a arewa ko? In aka zo wurin maganan girbi. A cikin kashi 100 na manoman shinkafa a Najeriya, kashi 92 da lauje suke yankewa, suke cire shinkafansu. 92 da lauje suke yanke shinkafa. Ga kuma wani ƙarin bayani. Eka guda na gonan shinkafa zai ɗauki ƙatte majiya ƙarfi 30. Idan za su yi da lauje za su yi, zai ɗauki ƙatte 30 su yi aikin awa 24 suna cire wannan shinkafan. Kar ka manta, a gargajiyance in za a cire shinkafa da lauje, na farko tukuna za a kama ne a yanke, sannan a tara, a zo a buga akan dutse ko akan, yanzu ma an samu drum, a zo a sheƙe. Sannan to process ne gurin guda biyar. Idan suka yi na eka guda, mutane 30, awa 24 ana wannan aikin.
Idan an ƙure a samu buhu 24. In ma ka yi shuka mai kyau kenan, ka samu buhu, za a ce an samu amfanin gona. To mashin na zamani wancan ƙatte 30 ko sun ɗauki awa 24, sun samu buhu mafi yawa, in sun ƙure kenan samu buhu 24. Mashin, muna da mashina, mu kamfaninmu mun shigo da mashina wadda muke taimakawa manoma, muna suna biya muna musu. Mashin ɗinmu ya kan ɗauki minti 30. Ekan nan guda da mutane 30 suke awa 24. Mutum ɗaya akan mashin zai yi minti 30 yake ya cire. Kuma mashin ɗin nan a kai ɗaya zai yanke, ya hure, ya sheƙe, ya feƙe, ya komi kawai buhu za ka kawo kawai zai zo hura ma cikin buhunka. Zai yi wannan abun a minti 30, sannan kuma mafi ƙanƙantan abin da za a iya samu shine buhu 37 a eka guda. Can mafi yawa da za su iya samu buhu 24. So idan ka ɗauke ta a jimlance, kowace hekta ta shinkafa, hektan shinkafa, bambanci tsakanin amfani da lauje da mashin akan samu bambancin ton 2 da 'yan kai. 2.8 tons ne bambanci tsakanin wanda ya girbe shinkafansa da mashin da wanda ya girbe da lauje. Kaga ba ƙaramin asara ake ba na abinci. Kamfaninmu a ƙasashe biyu, Najeriya da Tanzania, a shekaru 3 da suka wuce, mun girbe gonan shinkafa dubu bakwai da ɗari, dubu biyar, afwan, 5,700 hekta, hekta 5,700 hekta. Mun wato saving daga asara, mun taimaka wa wayannan kusan manoma kusan 5,000 kenan muka yi amfani da su a hekta dubu bakwai, 5,700. Mun samu kusan manoma kusan 5,000 a ƙasashe biyu. Mun yi saving, wato mun taimaka an rage asara na kilogram miliyan 16 a shekara 3. Ƙaramin kamfani kamar namu mun taimaka an rage asara na kilo na abinci miliyan 16. Sai muka buga, muka yi bincike, muka ga wannan abin da muka yi, asaran da muka taimaka, Allah ya taimaka muka taimaka wa manoman da mashinan da ba a yi ba. Wannan kilo miliyan 16 ɗin nan zai iya ciyar da mutane sama da miliyan 53 a Afirka. So kaga an taimaka wurin rage yunwa ko ba yi ba? So shi sa na faɗaɗa shi wannan turakun na shida, wato mechanized harvesting, shi ne kaman gate. Idan duk wayannan abubuwan guda biyar in kai, in baka yi wannan ba, sai ga duk abin da kai sabin kai asaran shi a nan. To yawancin kuma gwamnatocin abin da ake kenan, ana ba da iri, ana ba da tractor, ana irin, ana iya wannan abubuwan, amma wurin girbewa kuma ni kaina na yi mamakin da muka discover cewa wai har yanzu da muka fara 2021 muka fara girbe shinkafa da mashin ma manoma. Na yi mamaki matuƙa da na shiga ƙauyuka na ga, ashe har yanzu da lauje shinkafan nan da muke ci a birni, ashe har yanzu ƙauyawa da lauje. Abin ya bani mamaki dan na ɗauka an wuce nan. Ƙasashe da yawa an wuce nan wurin. To wannan na shine na shida, abin da muke kira daga gwamnati da duk wanda yake so ya taimaka wa ƙaramin manomi, shinkafa ne, masara ne, a samo hanya na zamani na girbewa. Na ƙarshe, turaku na bakwai, shine abin da muke kira structured market. A samo ma manoma kasuwa wadda tun kafin ma su girbe suna da yaƙinin cewa ga wadda zai sayi kayan abin albarkacin gonansu. Wannan shine access to market. Ƙasashe da suka ci gaba, yawancin manomanmu ana kiransu subsistence farming ake, wato kana noma ne domin ka ci abinci, noma ne don kawai ka samu ka ci abinci. Yawanci na manoman mu haka zaka kana noma ne don ka ciyar da iyalinka, abin da ya dan rage sai ka sayar. To abin da ya sa muka zama na a haka a shekara da shekaru muke subsistence farming, because ba yi connecting manomanmu da a structured market ba. Ma'ana za ka je noma, yanzu manoma da yawa ba san waye zai sai kayan nomansu ba. Kawai su ba su da ma labarin, kawai wannan shekaran masara ta yi albarka, shekara mai zuwa kowa sai shiga masara. Babu data. Idan kuma kowa ya shiga masara, sai ga kuɗin masara ta karye. Sai ga soya da ba a yi ba sai ta tashi, sai a ce kai, amma soya ta albarka wannan shekara. Shekara mai biyowa kowa sai koma soya. In aka kawo maganar access to market, yanzu a ƙasashen Turai manomi zai je ya riga ya san yana da oda cewa Alhaji wane ko kamfani wane za su sayi ton kaza na masara, zai sayi ton kaza na shinkafa. So kana da yaƙinin kana da kasuwa kafin ma ka je gonan, ka riga ka san ga wanda zai sayi kayan nomanka. To wayannan abubuwan guda bakwai, Malam Ibrahim, Su ne turaku da muke ta kira, shine bincikenmu ta nuna, muka yi amfani da shi a kamfaninmu, muka ƙirƙiro da wani abu da muke kira Farm Easy. Muka fitar da technology da ake aiwatar da wayannan abubuwan wanda a ƙasashe wurin biyar ake amfani da su a Afirka. Sannan shi muke ta kiran gwamnati, idan dai ana son a taimakawa manoma, in ana so a taimakawa manoma, dole ne a mai da hankali a wayannan abubuwan guda bakwai. Kuma za ka iya tambaya na wayannan abubuwan ai duk da na faɗa ana yi. Matsalan shine in ka samu masani kan harkan tractor, zai nuna ma cewa matsalan noma gaba ɗaya harkan tractor ne. A nan ya tsaya. In ka samu masani akan iri, zai ce maka shi gaba ɗaya kawai in ba an samu ma manoma iri ba duk shirme ne. In ka samu mai harkan maganin feshi, haka in ka samu mai harkan taki. To abin da muke cewa a haɗa su duka guda bakwai. Sai a haɗa su, a yi amfani da su a lokaci guda. Idan aka yi amfani da su a lokaci da insha Allahu ta'ala, ko kai ne mai ji ko mai sauraro, in ka zauna a gonanka kai in ka bi wayannan abubuwa da na faɗa guda bakwai, za ka ga bambanci a harkar nomanka. Akwai shimfiɗa da nake so mu yi a ƙarshe, wadda idan aka yi wayannan abubuwan, bari dai in barka kai tambayanka.
Je ka kawai, je ka.
Kaga dole ne mu yi magana akan maganan tsaro. Akwai abubuwa biyu wadda su ne kaman ginshiƙai wadda ya kamata gwamnati ta dasa. Idan muna son mu canja daga yanayinmu na nomanmu, mu fita daga wannan ƙangin yunwa, dole ne gwamnati, muna kira da gwamnati su duba wayannan abubuwan guda biyu. Na farko tsaro. A yi investing sosai, don na ga wannan gwamnati suna ƙoƙari domin an samu ci gaba gaskiya. Saɓanin shekarun baya da yanzu an samu ci gaba, manoma da yawa sun samu sun koma gona. Gwamnati ta ƙara himma wurin a yi maganin wannan barazanar tsaron. Domin ba a yi maganin tsaron nan ba, manoma ba za su iya zuwa gona ba. Domin muna da labari da yawa cewa wasu manoma da yawa wasu kafin ma su je gonakansu sai sun biya haraji. Wasu kuma sai ma gonan kan ma an ƙwace, wasu ma an ƙona. So a yi maganin tsaro. Idan aka yi maganin tsaro, Najeriya, Malam Ibrahim, tana da hekta sama da miliyan 70 na gona. Najeriya kaɗai. Hekta miliyan 70 har da ɗigo a kai. A miliyan 70 ɗin nan, hekta miliyan 34. Miliyan 34 a cikin 70 ɗin nan wurare ne wadda ake kiransu arable, wanda idan ka shuka abu zai tsira. A cikin miliyan 70, miliyan 34 kana dasa abu zai fito. Arable land kenan. So kaga idan aka yi maganin tsaro, muna da filin noma da za mu iya ciyar da kanmu, sannan ma mu fidda kayan noma ma waje. Bai kamata ce ƙasa kamar Najeriya tana ma maganan shigowa da abinci. Muna da yi ƙasa, muna samun ruwa, babu inda za ka, ƙasan nan ba abin da za ka shuka. Akwai ƙasashen da duk abin da ka dasa za ka zai fito. Ba a ma taɓa shuka su ba ma, ba a taɓa samun su iri ba. Kaga na farko. Na biyu yana da muhimmanci, shine maganan noman rani, wato irrigation farming. Yana da muhimmanci sosai domin mu fita daga cikin wannan ƙangi. Kaga na ma maganan miliyan 70 na filin noma, sannan na ma maganan miliyan 34 na wurin noma. Amma akasarin nomanmu is rain fed, ma'ana muna dogaro ne kawai da lokacin damina. Sai abin da ba za a rasa ba, kamar jihar Kano, jihar Jigawa suna noman rani jifa jifa. To amma ƙasar nan muna da abin da ake kira irrigable land, wato inda za a iya yin noman rani. Yanayi, inda suke da yanayi da za a iya yin noman rani. Hekta, muna da hekta miliyan 3.14 na fili da za a iya yin noman rani a Najeriya. Akwai ƙasashen da suke noma sau huɗu a shekara, kamar ƙasar Isra'ila, wanda su suna da matsalar ruwa. Da ƙasashe da suke da, akwai ƙasashe da suka ci gaba, za ga ana irrigation farming wurin sau huɗu a shekara. Za ka yi, ka girbe, ka yi, ka girbe, ka yi, ka girbe, ka yi, ka girbe. Ba sa relying akan ruwan sama. Tunda su dama ba sa samun ruwan. To kaga mu muna da ma ruwan sama, sai a samar da irrigation, a faɗaɗa harkar noman rani. Kamar yadda na gaya ma, muna da yanayin inda za a iya yin noman rani a Najeriya, hekta miliyan 3.114 muke da shi a Najeriya. To amma gwamnati a tsarin da ta yi, a cikin miliyan 3 ɗin nan, gwamnati ta yi tsari za ta gyara 400,000, hekta 440,000. Ita ce gwamnati ta yi tsarin cewa za ta, ma'ana ta yi planning za a gyara. To a cikin wanda gwamnati ta yi planning za a gyara, A cikin hekta 440, wato 440,000 wanda ta yi planning za ta gyara, wanda aka yi tunanin an gyara su 130,000 hekta shine aka musu kamar wani ɗan kwaskwariman gyara. Wanda hakikanin aka gyara, wanda suke aiki, hektoci nawa suke aiki a cikin miliyan 1.1 da na ce na inda za a yi noman rani gaba ɗayan kai jimillansu duk Najeriya, ka san nawa ne? Hekta 70,000 ne shine ake noman rani a kanta a Najeriya a yanzu. Muna da capacity, ka duba daga miliyan 3, capacity mu is 3 million, amma abin da ake, hektocin da ake noman rani a kanta kawai a Najeriya a yanzu shine 70,000, hekta 70,000. So kaga za mu iya, gwamnati za ta iya inganta wannan harkar noman rani a ƙara. Misali a ce ma ko da miliyan 1 ne muka samu hekta miliyan 1 ana noman rani, kaga abincin da za a shuka a samu ya ishe ya wadatar da ƙasa insha Allah. Wannan shine turaku guda biyu bisa ga wayannan abubuwan guda bakwai da na faɗa. Foundation ɗin sai a yi maganin tsaro, a kuma a kawo maganar noman rani insha Allah.
To muna godiya da wannan dama da ka ba mu. Muna fata bayan sallah ko kuma kafin ka koma dai za mu samu dama mu ƙara tattaunawa tare da kai, in muka ƙara ma a masu kallon mu da sauraron mu ƙara haske musamman akan abubuwa. Musamman a tambayar da za su yi shine ina kamfanin ku take, ina za a fi samun ku?
Na'am. Kamar yadda na faɗa, mafi sauƙi ta inda za a iya samun mu, bari ko in baka namba, lamban waya. Akwai jami'in mu wanda yake kula da arewacin Najeriya, zan iya baka namban sa.
To.
Idan suka kira shi, za su iya samun mafi, domin yawancin manoma kaga tunda ba wai yanar gizo suke zuwa ba, in aka ce musu su je yanar gizo zai ba su, akwai barazana a wannan. Amma idan aka ba su lamban waya na ma'aikaci wanda muna da ƙwararre wanda shi yake kula da arewacin Najeriya, idan suka kira shi a koyaushe ba matsala. 080 3 786 76 34. Zan maimaita: 080 37 86 76 34. Idan aka kira shi, shine jami'in kamfanin mu Rice Africa Technologies, wanda shi ke kula da shiyar arewa gaba ɗaya. In suka kira shi, in ma suna son iri ne, in suna son takin zamani ne, in suna son maganin feshi, da kuma duk wasu bayanan da zai iya musu na taimakawa manoma za su samu. Sannan wanda suke da yanar gizo za su iya zuwa www.riceafrika.com, amma African da K ba C ba. Rice Africa, wato riceafrika.com. Wannan shine shafinmu na yanar gizo wadda za ka ga duk abin da muke yi da kuma ƙasashe da muke, wadda kuma suke bibiya ta shafin zamani. Duk muna Instagram, a Facebook, da duk inda mutum yake in sa Rice Africa zai gan mu insha Allah ta'ala.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙi ci gaba.
Yara da mun waƙa mun gama, mu tai arewa mu jiki, mu kama noma tushen